Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma share domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Badakala kashi na 20. Cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, na gode kika faɗi haka. Dama ba wani abu ba ne, yarinyar nan da ke muku aiki Zaituna ita ce a wani mawuyacin halin da take buƙatar taimako, shi yasa yau ɗin nan na nema wa babana aurenta, kuma kawunta ya amince nan da kwana 3 za a ɗaura auren bayan sallar Juma'a insha Allah." Kowa kallon shi ya sake yi, kusan tambayoyin ɗaya ne suke yawo a zukatansu. Zaituna, Lutanan kuma me yasa sai shi? To wani murmushi Sa'ada ta ƙirƙiro ta ce, "Masha Allah Abba, wannan abin farin ciki ne da ya kamata mu gode ma Allah. Gaskiya na ji daɗi har raina wallahi. Allah ya sa alkhairi ya ba mu zaman lafiya. Ga ta kuwa yarinyar mai natsuwa da ladabi, don ko ido ba ta haɗawa da ni." Kamar daga sama Amar da ke zaune kafa ɗaya kan ɗaya yana danna waya ya ce, "Amma ai tana haɗawa da mijinki ko? Kin ga Ummi, kar ki faɗi abin da kika san ba haka ba ne. Mu maza mun fi kowa sanin yadda kuka tsani kishiya kamar yadda kuka tsani mutuwar ku." Kallon shi kowa ya, amma shi hankalin shi na kan waya, bare ma daga kallon da bai masa ba ya sake magana. Husaina ce ta ce, "Amma Amar, ai sai mu jinjina mata tunda har za ta iya ƙoƙarin ɓoyewar ma." Sai lokacin ya ɗago ya kalli Lieutenant, ya kalli Alhaji ya ce, "Alhaji, yanzu domin Allah me yasa sai Abba zaka haɗa ta da shi? Shin kaga yarinyar nan kuwa? Ita fa yarinya ce, shi kuma tsoho. Me zai sa idan taimakonta kake so ka yi ka ki haɗa ta da ɗaya daga cikin matasa majiya ƙarfi? Amma a ce sai uwarmu ce kawai ake sha'awar ganinta da kishiya, to gaskiya ni dai ban amince da auren nan ba. Ai ga Jamil nan ya isa aure shi ma, a haɗa shi da ita mana, tunda shi ne Hajjiyar Makka bata wa mata ba. Idan yarinyar shi kuke gani, idan yarintar shi kuke gani, ku haɗa shi da ita nan da kwana 3 ku ga idan ba a nuna muku bayyanar ci gwajin da za a yi mata ba kafin bikinmu. Don haka kawai ku bar maganar nan." Lieutenant ne ya kalle shi ya ce, "To mara kunya fitsararre kenan, duk wurin nan kai kafi uban kowa bakin iya magana. Wani wa ma ya gayyato shi wurin nan ne da har zai zo yana bata iya shege?" Gyara zama Amarya ya ce, "Ni fa ina zama na aka ce na zo. Ka san me yasa aka ce na zo? Saboda ni ne babban ɗanka kuma a sanin idaniyarka na farko. Ana so a ji ta bakina ne kuma na faɗa. Ni dai ban yarda a haɗa ƙazamar yarinyar nan kishi da uwata ba." Lieutenant zai yi magana Alhaji ya kalli Amar ya ce, "Amar, wannan fa hukuncin da na yanke ne. Yanzu ja za ka yi da ni kenan bayan shi kanshi uban naka ya amince?" Miƙewa ya ce, "Da alamun ba za mu fuskanci juna da ku ba, amma yarinyar nan tana shigowa gidan nan a matsayin matar ubana kuma kishiyar uwata, wallahi sai na raba ta da maƙogwaronta in ya so a yi duk wacce za a yi." Kwararar da har yanzu Zainabu yake hangowa, shi dai kallon kowa kawai yake yi. Juyawa Amar zai fita. Hajiya wacce farkon al'amarin ita ma daru ta so ta yi, amma ganin babban jikan nata ya nuna bai yarda ba, alhalin ga ta zaune ya sa ta shirya ɓata mishi rai. Cikin gadara ta ce, "Ka ce baka yarda ba? To yanda da baka yardan ba, ya za a yi kenan? A fasa?" Juyowa ya ce, "Iya, haka nake nufi." Murmushi ta masa ta ce, "To bari ka ji Amar, wallahi auren nan kamar an yi an gama. Yar aikin gidanku za ta shigo gidan nan a matsayin kishiyar uwarka. Za a ware mata ɗaki kamar yadda aka ware ma uwarka. Ubanka zai raba musu kwana a gaban idonka da na uwarka zai shiga ɗakin amaryar shi. Sai dai in kun ga haka ku haɗa zuciya ku mutu. Kai idan da rabo ma nan da wata 9 sai kun ga sabon ƙanin ku da idon ku. Ina fatan dai kun fahimci inda ya yi gadon rashin kunyar shi ta fitsara." Wata dariyar rashin mutunci ya mata ya ce, "Hajjaji mutan Makka, ba muke musu ba cewa madaran mahaifina za ta iya tasar ɗan adam ba, amma gamsar da ita matar kam." Cak ya tsaya da kalaman nashi saboda saukar marin akan kumatun shi. Mummy ce tsaye gaban shi tana huci don ba za ta iya sauraron shi ba. Da yatsa ta nuna masa ƙofar fita tana faɗin, "Fita daga ɗakin nan, ka fita na ce." Kallon Ummi yayi idon shi jawar da su kamar zai kama da wuta. Cikin wani irin yanayi ya kalli Ummi, kai ka ce ramawa zai, ya ce, "Ummi, mari na fa kika yi akan maganar ƙazamar yarinyar da tsabar datti da za a ɗauke ta a jefa cikin ruwan madarun fa ba abin da zai hana ruwan yin baƙi ƙirin. Shikenan na fita." Kallon Alhaji yayi wanda shi kanshi Alhaji bai ji daɗin marin ba, ya ce, "Alhaji, na zo ne saboda an ce kai kake nema na, amma ba don haka ba da babu abin da zai sa na zo, don duk nan ciki bayan kai.
Babu wanda zai iya kira na domin magana ta arziki. Juya yayi zai fita. Cikin ƙarajin murya Ummi ta fashe da kuka ta ce, "Fita ɗan iska kawai, duk nan ciki waye sa'anka da zaka zauna kana wa fitsara da rashin kunya?" Tsayawa yayi juyo ya kalle ta da niyyar magana, amma kuma zuciyar shi bugawa take da sauri. Ƙurawa Ummi ido kawai yayi kamar zai cinye ta da ɗanya. Bubbuga ƙirjinta ta yi ta ce, "I na faɗa, kai sarkin zuciya ko ranka ya ɓace ne? To zo ka dake ni Ammar." Husaina ce ta ce ta miƙe ta kama ta ta zaunar da ita tana faɗin, "Dan Allah Sa'ada, ki daina zubar da hawaye akan ɗan da kika haifa a cikinki. Shin kin san tasirin da hakan zai masa kuwa?" Cikin kuka ta kalli Husaina ta ce, "Hajiya, me na yi? Wani laifi na aikata a duniya da na cancanci haihuwa Ammar? Shi fa ba ƙaramin yaro ba ne, amma kullum sai ya ɓata min rai a gidan nan." Hankalin shi ke kwantawa. Ammar da har yanzu ke tsaye yana kallon ta, idon shi ne suka sake rinewa, bugun zuciyar shi kuma ya sake ninkuwa. Haɗa hannun shi yayi dunƙule shi cikin ɓacin rai da neman wanda zai yi masifa da shi ya juya. Aiko tibin Hajiya ya kalla ya gabzawa dunƙulallen hannun nan. Abin ka ga tibin zamani kuwa wacce ke manne a jikin bango, sai kuwa ta gabce ta faɗo ƙasa inda ta bugi ƙaramin teburin gilashin da aka ɗora decoder da kuma remote. A tare kayan duk suka faɗo suka watse. Juya ya yi lokacin da wasu hawayen baƙin ciki da takaici suka zubo daga idon shi. Cikin muryar da za ta tashi hankalin mai sauraro ya riƙe murfin ƙofa ya ce, "Idan har kun tsane ni, ku kashe ni mana. Me ma yasa kika bari na zo duniya ba ku kashe ni ba? Ku kashe ni mana na huta, kuma ku huta. Na ji ni ɗan iska ne, fitsararre mara kunya, bana da amfani a gare ku, ba ku ga amfanin haihuwata ba. To na mutu mana, ina ruwanku?" Idan ka cire Hajiya da Lutanan, dukansu mutanen gurin miƙewa suka yi tsaye saboda tsoron ganin halin da yake ciki. Ƙofar da ya riƙe sosai ya tura ta da ƙarfi, ta ba da wata ƙara mai sauti. Juyawa ya yi kamar zai tashi sama da ‘yar ya bar ɗakin ya nufi ɓangaren su Amar da ɗan sauri ya fito da niyyar bin bayan shi. Hajiya ta ce, "Shalele, rabu da shi, ai dai ka san zuciyar ce ta motsa ko, kuma ka fi kowa sanin cewa yana hucewa kan wanda ma bai ji ba bai gani ba. Don haka rabu da shi, kada ya illata ka, ka bar shi har ya sako, zai zo ya biya ni tibin nan da ya fasa. Baƙin munafiki kawai, dama yana jin haushin kallon da nake yi." Lieutenant ne ya ce, "Rabu da shi, ba mai kai ba. Kar wanda ya kuskure ya tanka masa har zuwa lokacin da zai sako." Alhaji da ke tsaye ne cike da nuna rashin jin daɗi ya ce, "Dan Allah magana mai daɗi ta dinga fitowa daga bakin ku zuwa kanshi. Ba ku san komi karamtar kalma kuka faɗe ta tasiri take akan yaran ku ba, kuma ya kamata a ce kuna haƙuri da shi. Yanzun nan kun san dan kwana 3 ba zai kula kowa ba." Ɗan ƙaramin tsaki yayi ya nufi ɗakin shi, inda Hajiya ta bi shi da harara da gunaguni. Kuma daga lutanan har kwanarar babu wanda bai gani ba. Duk da hakan bai musu daɗi ba, amma haƙura suka yi. Sa'ada ma da sauri ta tashi ta shiga ɗakin ta tana ci gaba da kuka, inda lutanan ya bi bayanta. Hajiya ma miƙewa ta yi ta nufi ɗakin Alhaji dan su yi magana. Hakan ne ya ba wa Amar damar fita ya bi bayan ɗan uwan shi da tunanin shi kawai ke kan hannun shi da ya motsi yake zubar jini, amma shi ya ga bai ma damu ba. Kwalarar kuma kallon Junaid wanda shi dama tun da aka fara magana tsaye yake, ya ce, "Sai ka wuce ka ɗauko min riga ta ɗaki, don in har zan shiga babu abin da zai hana ni gota uwar taka." Da sauri Junaid ya juya ya shiga ɗakin, akan gado ya ɗauko rigar ya fito. Har lokacin Zainabu na ban ɗaki, yana kawo masa ya saka ya fita ya bar gidan shi ma. Yana shiga kai tsaye ɗakin magungunan shi ya shiga. Zaune ya akan gadon marasa lafiya da ke tsakiyar ɗakin ya dukar da kai ƙasa ya riƙe hannun da ke fitar jini. Har yanzu ya kasa tsayar da hawayen da ke zubo mishi. Ta farfasa kawai zuciyar shi ke yi na ƙuna da ƙunci. Iyayen da suka haife ni, amma kullum babu kalma mai daɗi tsakanina da su. Tun ina yaro na fahimci me kalmar ɗan iska take nufi. Me na yi da suka tsane ni tun ina yaron da ban san daidai da rashin daidai ba? Me na aikata gare su haka da yasa suka ƙi ni? Shin na zo musu ba yanda suka so ba ne, ko kuma guda suka so haihuwa sai ni na fara faɗuwa duniyar, ko kuma dai ni wani sirri ne tare da ni da yasa kowa na gidan nan Ya tsane ni? Menene shi? Wa zai faɗa min dalilin tsanar da suka min? Iyayena sun hantare ni, kakata ta zage ni da kore ni daga wajenta. Da irin haka suka rene ni a gidan nan, babu wanda ya taɓa rarrashi na, babu wanda ya taɓa tambaya ta damuwata ko matsalata. Akan me? Akan me? Ya faɗa da ƙarfi har da saka ƙafa ya tura doguwar kujerar da ke gefen gadon nashi sai da ta yi baya. Sakowa ya ɗauki alcohol ya buɗe ya rintsa ido sosai ya dararawa hannun. Wani raɗaɗi ne ya ziyarce shi, amma a hankali ya buɗe ido ya kalli hannun ya ce, wannan raɗaɗin bai kai rabin wanda nake ji a zuciyata ba a duk sanda suka kira ni da ɗan iska. Wasu hawaye ne suka sake taho mishi, hakan ya sa shi faɗawa kan gadon ya zauna, ya sa bandeji yana laulaya hannun yana faɗin, kuna kira na ɗan iska a kullum, shin ba ku tunanin na zama ɗan iska? Namiji ne fa ni, ina da sha'awa da son jin daɗi. Ba kwa tunanin tasirin addu'ar ko ta rana ya kai ni ga aikata barna? Idan haka ta faru shi ma sai ku sake kira na ɗan iska. Amar na tsaye ƙofar ɗakin ya gagara shiga, ya san halin kayan shi ba zai taɓa bari ya rarrashe shi ba. Abin da ya ji kuma sai ya ji kawai bari ya bashi wuri ya faɗi abin da ke ran shi ko ya ji sauƙi. Don haka ya bar gurin cike da tausayin ɗan uwan shi da kuma jin lallai iyayensu ba sa kyautawa. Suna tafiya kawu Mamu ya tattaro kuɗi ya shigo gidan a fujajen kamar wanda zan so zawo ya koro ya shigo bukkar shi. Kuɗin ya ajiye ya fito yana kwala kiran Zaituna. Taku tana can wajen 'yan busashen da ake kiwo a gidan tana ɗaure su. Da sauri ta zo ta sunkuya gaban shi cikin fulatanci ta ce, kawo gani. Shi ma a fulatancin ya ce, me kike yi? Kallon shi ta ce, ina ɗaura bisashe ne. Juyawa ya kalli Jumma da ke cin tuwo ya ce, inna Jumare, daga yau Zaituna kar ta sake aikin komai a gidan nan, ko da ɗauke kara ne daga nan zuwa can. Aikin ta a gidan nan kar ya wuce 'yan kwanuka, kar ya wuce yin wanka, ta ci abinci, ta zauna ta huta. Kin ji ko? Har wurin aiki ma surukinta ya ce kar ta koma zuwa. Ya faɗa yana kama kunnen shi alamar ta ji. Sheƙeƙe Jumma ta kalle shi cikin ƙwarewa a harshen ta ce, to me kenan za ta yi idan bata yi aiki ba? Ko mu bayan ta ne da za mu dinga mata bauta? Cikin ɗaga murya ya ce, to sai me idan kun mata bautar? Ku shekara nawa ta ɗauka tana muku bautar? Ke bari ki ji, wallahi tuwon ma idan har tana buƙata a saka mata shi a baki to sai an saka mata, ko da hakan na nufin zan biya kuɗin hakan ne. Idan kuma kika bari na kama ta a gidan nan kin saka ta aiki, to wallahi zan iya sakin ki saki har uku, in ya so in auro yar birni ke kuma ki koma rigarku. Kallon shi ta ce, to wai me ya faru ne? Akan me zaka ce zaka sake ni akan wannan mayyar yarinya? Cikin karsashi ya ce, saboda aure zan mata nan da kwana 3. Yarinya mai ƙashin arziki ce, yau ma daga babban gidan da take aiki ne aka zo neman aurenta. Tunda ya ambaci aure Zaituna gabanta ya faɗi, ta ɗaga kai ta kalle shi ce, aure kuma kawu? Yanda ya ga firgici tare da ita yasa ya ce, ki kwantar da hankalinki, ba zan haɗa ki da wanda ba kya so ba, zaɓin ki ne zan haɗa ku da shi wanda yake son ki kuma kike son shi. Ni ban damu da tsufan shi ba tunda dai kina son shi. Kalaman shi sun ƙara saka ta a duhun kai. Jumma kuma cewa ta a yi dai magani baffan Jumare, wurin son kuɗin ka sai ka kai ta inda za a halaka ta. Da ƙarfi ya ce, to ba bakin ki ba, yarinya dai ma mai goshi ce wallahi. Kai kin ma san waye zai aure ta? To Alhaji Hassan ne, babban ɗan Alhaji Sule Gaga. Nan gaba kaɗan ni ma za ki ji na zama Alhaji. Zaituna tsaye ta miƙe ta dafa ƙirji ta ce, kawu Lutanan? Kallon ta kawu ya ce, ke ba lantanan ba na ce Hassan tare da baban shi suka zo suka nemi aurenki, ke har ma na amshi sadakinki, mun tsayar da ranar Juma'a za a ɗaura auren. Sam ta kasa fahimtar komai a zancen. Lutanan kuma ya zo neman aurenta, anya kuwa me yake shirin sake faruwa kuma? Jin tana neman faɗuwa auren yasa ta juya ta shiga bukkarsu. Jin kam dariya ta dinga yi tana faɗin, ikon Allah, yanzu kuma abin ga tsoho ya koma. To Allah ya kyauta maka. Kwafa yayi irin ta haba dai, za ki gama dariyar ki ne dan kika ga na shigo gari ne ma. Juya ya bar ɗa gidan, shi ma zuciyar shi fes saboda yana da kuɗi a ji a ɗaki. Sam ya manta da maganar wani jano. Yau ma Zaituna yanda ta ga safiyar na haka ta ga wannan dare bata rintsa ba. Tambayoyi ne birjik a ranta amma babu mai amsawa. Gashi ma an ce kar ta je Gurin aiki bare ta san abin da ke faruwa. Ta rasa me za ta yi da jin labarin nan, farin ciki to akan me, domin kuwa ba ta da tabbas har yanzu ganin take mafarki take, ko kuma kawunta ne ya shiga shuhuba baƙin ciki. To shi ma akan me? Da haka har asuba ta yi mata bata rintsa ba, sai da ta yi sallah bacci ya ɗauke ta. Washe gari sammako sosai Amar ya tafi ɗaurin auren Abdullahi. Ana idar da ɗaurin aure kuma ya ɗauki hanya sai Madarunfa. Awa ɗaya ta kai shi a hakan ma. A hakan ma dan baya gudu sosai ne kamar haifaffen garin, haka ya ratsa har ya isa gidan da ya saba zuwa. Faka motar ya kai tsaye kuma ya shiga gidan yana sallama. Matar da ke kulla ruwa zaune bakin famfo ta amsa da farin ciki don ta gane ko waye. Miƙewa ta yi ta nufi wajen, kujera ta ɗauko tana faɗin, "Ammar, yau kai ne da safiya haka? Amma dai sammako kai ko sosai." Murmushi yayi ya ƙarasa yana karɓan kujerar da ta ɗauko ya ajiye, ya zauna yana faɗin, "Anti, daga wurin ɗaurin aure ne kawai na wuce." Zaune ta yi kan kujerar da ta tashi ta kalle shi ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa ba, shi ma ya ce da ita, "Ina kwana, anti." Sosai suka gaisa kafin ta sake miƙewa ta buɗe firij ɗin da ke cikin rumfa ta sana'arta, ta ɗauko ruwa da lemu kawo masa ta yi ta aje, ta juya ta ɗauko faranti ta azo kwanonin abinci da duk abin da ya dace ta zo ta aje. Sai da ta zauna ta kalle shi ta ce, "Ammar, ga abinci ko? Na san dai ba lallai ka shirya ka fito ba, ka karya ka fito ba." Kallon dattijuwar ya cike da ƙaunarta, hakika yana son mahaifiyarsa Hamna, bai ji daɗin rabuwarsu da kawun shi ba, amma ƙaddara ce, ta kaɗai ce suke fahimtar junansu, kuma har ya faɗa mata wani abin da ya shafe shi tun yana yaro, idan an hantare shi ita take karairayar shi tana ba shi haƙuri, shi yasa har yanzu bai manta da ita ba. Duk da tana gidan wani, amma yana ziyartar lokaci lokaci, wani lokacin ma idan ran shi ya ɓaci ne to kan shi yayi zafi yake zuwa ta ba shi shawara da rarrashin shi. Bai mata musu ba, domin kuwa kamar gida ya ɗauki nan, har mijinta zai iya yin hira da shi, hirar da taɓa shiga tsakanin shi da mahaifin shi ba. Da kanshi ya zuba abinci yana ci suna fira da ta duniya har ya gama. Su kwananar ma sammako suka yi zuwa Gore, kuma cikin hukuncin Ubangiji suka isa da wuri. Kai tsaye gidan suka nufa don tare suke da Junaid da kuma Labaran. Gidan su Maryama sun sha tarba sosai, kamar dai tarba da ita kanta Maryaman ta gani zuwan su jiya tare da ‘yarta da ƙawarta. Nan suka ƙarasa gidan Malam Rabi'u, inda dama an san da zuwan su domin su gabatar da abin da ya kawo su. Suna zuwa can ma tarba suka samu, inda suka samu maza uku bayan Malam Rabi'u. Inda Labaran ya kalli tsohon ya ji faɗuwar gaban da bai taɓa jin irin shi ba. Haka suka zauna suka sake gaisawa, sannan Malam Rabi'u ya ce, "Gaskiya na yi farin cikin sosai da kuka amsa kirana, dama kuma na ce su turo iyayensu ne domin a samu fahimtar juna sosai. Yanzu alhamdulillah za mu iya tsayar da magana." Lutanan ne ya ce, "Haka ne Alhaji, kuma dama ai mu ya kamata mu fara zuwa, Allah bai nufa ba sai yara, amma yanzu mun zo mu ji da kanmu daga bakin ku." Wani hukuncin Ubangiji sosai Labaran ke kallon tsohon saboda zaman su iri ɗaya ne, irin zaman raƙuman nan kawai kamar haɗin baki. Sai suka sa hannu suka ɗan tura hularsu baya suka shafi goshi. Tsam kwanar da ido ya kalle su, ganin sun yi abin a tare kamar sun tsara shi dama. Shi kanshi Labaran sata kallon shi, amma Malam Rabi'u bai kula da hakan ba. Nan suka ci gaba da tattaunawa, suka tsayar da magana, inda lutanan ne ya ce, "Idan har za ku lamunce mana, za mu so a yi bikin nan da wata ɗaya, da yake akwai sauran 'yan uwan shi da su ma da duk za a aurar da su nan da wata ɗaya, shi yasa muke so a yi lokaci ɗaya a gama." Malam Rabi'u ne ya kalli 'yan uwan mahaifin Maryama da kuma yayan mahaifiyarta kafin ya sa hannu ya matso ya maido hular shi inda take, wanda ya yi daidai da Labaran ma ya dawo da tashi hular. Cikin fara'a ya ce, "Wannan ai ba wani abu ba ne, amma dalilin da ya sa muka nemi ku zo kenan, don haka ba wani abu ba ne kawai." Farin ciki suka yi, inda Lieutenant ya ce, "To dama a shirye muka zo." Don haka kwanar ya kalla da Labaran suka ɗan yi kuskus kafin su kalli Junaid da ke can gefen su. Miƙewa ya fita, jin kaɗan sai ga yara matasa suna shigowa da akwatuna masu kyau guda bakwai da kuma goro. Don kuma suka tsayar da ranar daidai da sauran bikin tare da bayar da duk abin da ya dace. Girkin da aka yi domin su aka fito da musu da shi, har za su fara ci suna wa juna bismillah.
Muryar Labaran da Malam a tare suka ce, "A alhamdulillah, ai ni bana cin naman tsuntsaye." A alhamdulillah, ai ni ma bana cin naman tsuntsaye. Wannan lokacin kallon juna suka yi a tare, murmushin da suka yi ne ya bayyanar da wani tabo da ke fitowa a duka fuskokinsu a duk sanda suka yi dariya a gefen kumatunsu na dama. Gaban Labaran ne ya ji ya sake faɗuwa, amma banda Malam da shi ko a jikin shi ma. Haka dai suka gama cikin mutunta juna da girmamawa suka sake dawowa. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma Yabba nake cewa mu wani lafiya.